آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد داري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري ملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى في المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna magana akan ya ƙututul haƙaƙ, abin da manzala ya yi shifta wa sayyidina Sha Ahmad Tijani, shi kuma imla'i. Muna fassaran ya ƙututul haƙaƙi fi haƙiƙatul bin tarihi haƙiƙatul muhammadiyya ne. Zamanmu na 238 mun yi magana akan duk wani halitta kaf ma zahara min hawa ma baɗan, ko ka tafi da shi akan abu guda biyu, bainal sakitol jamidi ko sakitol mutahariku. In an ce halitta asuwar wanda ya ɗauke shi, suran da bimana wa min barkatiha shubhati suwari da muka yi magana, da kuma anata bi ƙibali tariki wa taskini. Bi ƙibali tariki wa taskini. To wayannan gabaki ɗaya shubhati suwar sun ɗauki abu ne wanda ya fito daga surar da take da alama ta bishiya da rassa, bi ma'ana asalu yadda abin da ya fito daga ciki, alama ta bishiya da rassa. Bishiyar ita ce suwar ɗin, rassan su ne mutahariku wasakinu. Mutaharikun shine mala'ika, halittar mala'iku, halittar rauhanai, halittar jinnu, halittar shayaɗinu, halittar mutane, halittar dawabu, halittar wayannan mutaharikai ne, halittar jamidu da halittar ɗaba'i'u. To wayannan gabaki ɗaya halittar da Ubangiji ya yi a duniya kaf gabaki ɗaya halitta takwas ne. Duk wani abu ya fito ne ta jikin wayannan. To wannan halittar asalinsa, tohonsa da komi ya samu min hadar, min barakati shubhatu suwar ne. Asuwar ɗin nan shine sayyidina Rasulullahi. Wajaltaha qawlu, ka sanya ta fi ihadati izzi, Cikin kewayi wannan na buwaya. Menene nurul kamili ake nufi? Ja'altuha as-suru, wannan suwar ne shine an-nuru, wannan nurun ne shine nurul kamil. Wannan duk abubuwan da ake gaya ma zaka ga kowane in aka zo ya yayyanke kowane na maka ta'abirinsa, amma duk halaran na sayyidina rasulullahi ne. Shi yasa Jawahirul Ma'ani take da wuyan fahimta, tana da wuyan fahimta a wajen jamidai, saboda ba su yi karatunta ba a wajen wa'inda aka nuna musu. Sun ɗauke ta a fassarar larabci saboda suna ganin sun iya larabci. Babu mutumin da ya iya larabci don yana lauya ya zamo yana turanci a matsayin lauya ya zamo turancin ɓangaren doktor iri ɗaya ne, terminology daban ne. In kuma an ce dole sai ya zamo ɗaya saboda mai jin turanci ya ji turanci ya fahimci turanci, to ko shi ne taɓa sama, to in ya zo wani gurin almajiri ne, dole haka zai dawo. In bai dawo ba sai dai mutu da jahilcinsa. To haka a sufanci. Yuridu biha as-sura, abin da ake nufi da ita ihadatul izzi, jaltaha, ka sanya ta ya Ubangiji fi ihadatul izzi, a kewayen nan na buwaya. Yuridu biha as-suratul lati halaqaha, abin da ake nufi suran da Ubangiji ya halicce ta min nurihil kamili, daga hasken sannan alkamil. Wajalta, ka sanya ta fi ihadatul izzati, ka sanya ta cikin kewayuwa na buwaya. Yuridu annahu ja'alaha, Allah ya sanya wannan nurul kamil din ko suwar na nuruhu alkamil, ka sanya ta fi gayatul mani, cikin isa matuƙa na hani, wal ihtijabi, kuma aka mata hijabi, ba la yudrak, ba riskanta. Min haisu annahu la yasilu ila fahmiha, ba za ka fahimce ta ba. La yasilu ila fahmiha wa ma'rifatiha, ba za ka nemi saninta ba, ko ka je ba za ka sani ba. Wa ma'rifatiha gairiha, sai ainihin ita da kanta. Muhammadu lam ya'rifu gaira ilahahu min jami'il makhluqati, daga dukkan halittu gabaki ɗaya ba wanda zai idrakin wannan menene a wannan gurin. Jami'il makhluqati fayyalati ita jabat, ita ce wanda ta aka tsare ta fi suradaqatil izzi, a cikin suradika na buwaya, wal jalali da jalala. Fala matsama'u li hadin, babu wanda yake da kwaɗayi fi fahimiha, ya fahimci me yake gurin, fadalan an nailiha, balle ya same ta, warwaita balle kuma ya ganta. Amma tana nan ko ba ta nan? In ka ce dan me za a yi abin da ba a gan shi ba, sai ka ci ga mala'ika an yi shi, ga aljani an yi shi, kuna tare da shi nan, ba ka ganin shi. Dan baka gan shi ba sai ka ce baya nan. Akwai abubuwa makhluqat wanda kake tare da su min hashayish al-ardi, amma baka ganin su, kuma suna tare da kai, amma baka ganin su. To ne kai fi balle hadaran sayyidul wujudi? Allah ke yi. Qawlu min kauniya qubilat, da kasancewanta an karɓe ta, yani qubilatul wujud, yani alwujudu minha, samamme minha daga ciki, fiha minha daga gare ta, Fiha a cikinta, walaha da ita. Fayya mawjudatun, samammiya ne, la mu'allalatu shay'in, babu wani illa na wani abu. Fawjudaha minha, samuwanta daga gare ta, la illatan lahu, babu illa gare shi, illa zatul muqaddasa, sai zati al muqaddasa tsarkakekkiya. Qawluhu minha wa fiha, daga cikinta, minha daga gare ta, wa fiha kuma a cikinta, ai wa kana wujuduha mustamiddan min alhaqi, samuwanta a wannan halin mustamiddan, tana samun madadi ne min alhaqi, daga wajen Ubangiji subhanahu wataala faqat. Babu gurin da wannan hadaran boyayya hadara ce, Muhammadiyya ce, amma kuma Ahmadiyya ce. Eh, halara ce boyayya, la shay'a na wara'aha, ba wani abu bayanta. Fa inna zawatul wujudi, domin duk wani zati na kasance, ko da zati na kasance ce, ko da atom ne, zati ne kuma na kasantacce ne, ko kulla mu'allalun wujuda, kowane ya samu illa da samunta bishayin da wani abu turadu lahu, wanda ake nufi illa haqiqatul muhammadiyya, daga haqiqatul muhammadiyya take. Atom daga haqiqatul muhammadiyya yake. Mutahariku ne aw sakinu, an gane? Mutaharikun aw sakinu, ko mai motsi ko tsaye. Fa inna ma hiya muradatun li zatiha, wannan muradatun muradi ne li zatiha, ga zatin haqiqatul muhammadiyya, li shay'in yuradu biha, saboda abin da yake bukatan zai yi aiki da su. Wannan shine hadisin halaktuka min ajali wa halaktu kulle shay min ajalika. Komi mun yi shi ne, komi dan kai aka yi ya Rasulullahi, komi dan kai aka yi ya Rasulullahi, amma kai na Allah ne. Ƙaulu walaha, kaga minha wa fiha walaha kuma. To laha din yani qubilatul wujudu laha, dukkan samammu an fuskantar da su ne laha. Zalika fa innal wujuda, domin kaunu kulluhu dukkansa manudan biha, an ke kaunu ta kewaye haƙiƙatul muhammadiyya ne. Walaysat hiya al-manudatu bi shay'in, ita kuma ba ta da wani kewaya da wani, izla wasidatun bainaha wa bain zatil muqaddasa, domin babu wani wasida tsakanin manzan Allah da Allah, babu wasida. Allah ne yake kawo wani abu. Kaga wannan kujerar yana daga cikin wanda izala take shan wahala. Su suna ganin a Jibrilu shi ke sanar da manzala. To Jibrilu kuma sanar da manzala mujazan ne, ba haƙiƙa ba ne. Domin Abdullahi haƙiƙi wa Rasulullahi. Amma manzala Jibrilu shi kansa Abdullahi Muhammadin ne. Abdulli Muhammadin ne. Dan yadda za ka gane Abdulli Muhammadin ne, saboda manzala sallallahu alaihi wasallama shine haƙiƙan wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalu abidin, ni ne farkon mai ibada. Tun ni ne farkon mai ibada, ni ne farkon abdu kenan. Tun da ni ne farkon abdu ko wato kowa ya koya ne daga gare ni. Saboda haka shi ɗalibinka abdullaka, In sha a taƙa wan sha taraka wan sha a taƙa. Duk wani abu a duniya to annabi Muhammad ne ya koya masa. To su hijabinsu ya ƙarfafa, suna ganin annabi almajirin manzala ne. Jibrilu almajirin manzala almajirin Jibrilu ne, ainihin suke gani, kun ba haka ba ne, mujazi ne ba haƙiƙa ba ne. La wasiɗatun bainahu bain zatil muqaddasa, babu wata wasiɗa tsakanin manzon Allah da hadara muqaddasa. In suka ce to ga yadda abun yake, kama warada fil habari ka kulla shay'in, komi mun halicce shi ne dan kai ya Rabbul izzati. Fadalla hazal ba wanda yake komawa wajen Rabbul izzati yana komawa wani dabba ne, jaki, doki, wani dabbanci ne ya kai haka. Muhammad Rasulullahi wai lam takun manudatun bi shay'in, babu wanda manuda wanda take manuda bi shay'in tukhlaqu li ajali, wanda aka halitta dan shi sai dan manzala. Laysa la ta'allaqu illa zatul muqaddasa, shi kuma manzala babu abin da ya rataye da shi illa zatul muqaddasa, shine zatul muqaddasa min haisu ma hiya hiya, ta gurin da haka take. Waila haza, akan wannan yusharu fi salatil bakriya, ake ishara kan salatul bakriya allati hiya min imla'i sallallahu alaihi wasallama, wanda manzala sallallahu alaihi wasallama yayi wa salatul bakriya imla'i bi qawli fiha, da ya magana fiha ciki, abduka min haisu anta, bawanka ne ta gurin da kake kai, kama anta, kamar yadda kake kai, huwa abduka, shi bawanka ne, min haisu kafati asma'ika wa sifatika, ta hanyar da kafati asma'ika, dukkan sunayenka, wasu Allah shi kadai min eko yana bauta min haisu wujudul mutlaq, saboda shine wujudul mutlaq, dan shi akai komi, wujudul mutlaq kenan. Wa hiya zatu sirf lahu fi shay'in, ta gurin da babu wani abin da za a yi masa illa a samar da shi ta illa ta wani abu. Falau baqiya fi hazal mahalli ne min guyubi zati, daga gaibobi na zati wanda baya bayyana. La yasihu an yunata wujud al ma'allal bihi, ba zai inganta a ce an kewaye samuwa da shi ba, ya zama mu'allali.
Li'annal wujuda, domin samuwa, bi asrihi, da ainihin sifatul ilahiyya, samuwansa, li'annal wujuda bi asrihi, samunsa, samuwansa, bi asrihi ainihin sifatul ilahiyya, shine asalin sifa na ilahiyya, wal asma'ul karima, sune kuma sunaye alkarima masu girma. Wai fi nafsiha, a cikin kanta, turma ila darbin min al maghayarati, tana ana jefa ta ne zuwa ga bugun misali na mughayara, wato kishi. Likauniha ainul wujudi, dan ita ce ainul wujudi, aw wujudun qa'imun biha, ko kuma samuwa tana tsayawa da shi. Wa zatu, zati laysa min hazal minwali, baya cikin wannan minwali, li'annaha, domin ita zati baharu damsi wal amai, kogi ne na makancewa, kogi ne na shafewa, biya salla Allah tuqallu fiha, ta gurin da hankalinka ba za ka riski lil gairi wal gairiyati, ko ka riski duniya ko ka riski lahira ba, an shafe shi. Bi waje min al ta kowane fuska baka isa ka riski wani abu a gurin ba. Zaka ga hadar damsu, baharul damsi wal amani. Wala ma kana al muradu, lokacin da manufin ya kasance minhu sallallahu alaihi wasallam, da ya kasance alkamalul ali, shine kamala maɗaukaki, allazi bihi yastamiddu minhu wujuda, wanda ta wajen Annabi Muhammad ake samun duk wani madadi. Wa yakunu sababan, ya zamo shine sababi fi wujudul wujudi, saboda samuwan samuwa. A daru rutubatul ukhra, sai aka bashi wata martaba ta daban. Wahi qiyamu bi huquqi sifati, sai manzala sai zamo yana tsayawa da haƙƙi na siffa wal asma'i da sunaye, ittisafan, wajen siffantuwa biha da ita, wata haƙuƙan, ya zamo mai tabbata biha da ita. Madadi wa dukkan kaunu, hayatan, wajen rayuwar ɗan adam, wa ƙiyaman, wajen tsayuwar ɗan adam, wa wujudan, wajen samuwar ɗan adam. Fa haza, wannan qiyamu sallallahu alaihi wasallama shine tsayuwar manzala bi ibadatillahi, shine ibadan Allah, wajen tsayuwar manzala da ibadan Allah bi sifati, yana tsayawa ne da tsayuwa da lillahi, ya zamo Abdullahi saboda wannan tsayawa cikin asma'u sifati. Kenan ka san in an gaya wa ɗan izala aka ce ai manzala sallallahu alaihi wasallama sifofin Allah nashi ne, sifofin manzala, asma'un manzala nashi ne, zai ci ka ana neman haɗa annabi da Allah. Eh, zai ce zai ma ƙaryan tauhidi. Kuma ba abin da ka isa, babu wanda ya isa ya raba Allah da annabi. Saboda amma kuma ka dawo da shi, saboda shi jahilci yana da burgewa, yana da burgewa, saboda mutum yana iskanci yadda ya ga dama, saboda sunan abun jahala. Amma ka yarda ƙur'ani sifan Allah ne, watakila akwai mai musu ƙur'ani sifan Allah ne. In mutum ya yarda ƙur'ani sifan Allah ne, to manzo Allah ya ɗauki sifan ƙur'ani domin shi ne ƙur'anin. Yaya kuma zai yadda da wannan? In bai yadda ba, sai a ƙaryata shi da maganar Sayyidatuna Aisha, kana hulquhu. To tunda kana hulquhu Qur'an, to ai hulquhu hulqun lahi ne. Za a yi cirewa? Kuma in ka ce za ka cire, to ya za ka yi da Tahallaq bi ahlaqin lahi ya Rasulullahi, kai ɗabi'u irin na Allah. Haka Allah ya ce masa, tahallaq bi ahlaqin lahi, ka ɗabi'antu da ɗabi'a na, kuma ya ɗabi'antu da ɗabi'arsa. Saboda haka aka ce man yuridu an yara alqur'ana yamshi ala tariq falyanzur ila al-mustafa. Idan kana son ka ga qur'ani na tafiya da kafansa, to ka kalli annabi Muhammad. Sifa ya fito, asma sun fito, to waye kuma ina na qur'ani yake kenan? Madu da bihi masala kewaye. To amma in ka bi ka ɗauki ɓangare ɗaya sai ku ta tsalle da ɗan izala. Ya ce maka ina yana ganin cewa ya fahimci ƙur'ani. Kuma da saura, ko da ka fahimta, wa fawqa kulli zi ilimin alimun. Duk samanka akwai, duk yadda ka kai da iliminka akwai wanda suke sama da kai. Wanda suka gane suka kai madakata suka tsaya. Annabi Muhammadu ba shi da wasiɗa tsakaninsa da Rabbul Izzati. Ba shi da wasiɗa tsakaninsa da Rabbul Izzati. Allah ya sa ɗan izala ya fahimta. Eh, Allah ya sa ɗan izala ya fahimta. Annabi Muhammadu ba shi da wasiɗa tsakaninsa da Rabbul Izzati. Hadaran Ubangiji gaba ɗaya komi yana ba wa Sayyidina Rasulullahi. Walaulahu, ba dan halittan, ba dan manzala ba, ma khalaq al'alama, hal alam gaba ɗaya da ba ta kasance ba. Fakana Abdullahi min haisu zatil mutlaqa, ya zamo bawon Allah ne min haisu azzatil mutlaqa, daga zati mutlaqa, wai haisu Allah illatan wala gairiyatan, ta gurin da babu wata illa wala gairiyatan, babu illa, babu duniya, babu lahira. Wa kana abdan lahu, Allah ya zamo, annabi ya zamo abdan ne na Allah min haisu jam'i sifati wal asma'i. Ka gani ta gurin da ya tare as-sifatu wal asma'u. Fa bi haza, tanan ne hamala sirrul khilafati anallahi, manzo Allah ya ɗauki sirrin hilafa na Allah fi jami'i mamlakatil ilahiyya, ta gurin da duk Allah shine Allah, to annabi Muhammad shine annabi. Duk gurin da Allah shine Allah, to annabi Muhammad shine halifan Allah gurin. Ya sake haɗewa? Kamalan abu yadda mutum zai gane hamlin sirrin hilafati, ya Dawud ina ja'alnaka, sai ya ce fil ardi, Allah ya ce inni ja'iluka fil ardi, fil ardi, ya ce annabi Adam da annabi Dauda da duk wanda suka zama halifin Allah fil ardi ne, a ƙasa ne. Amma shi sai na Rasulullahi kana halifatan fil alami ne, halifatan fil alami ne, ba halifatullahi fil ardi ba ne, a halifatullahi ne fil alam. Alam kuwa kullu ma wallahi, duk abin da ba Allah ba sunan shi alam. To Allah, man kana lahu rabbuhu fa sayyidina Rasulullahi Muhammaduhu ko sayyiduhu ko nabihu ko halifatuhu. Wannan ya isa a gani min gaire shuzuzi, babu shazi a ciki, babu abin da aka ware a ce akwai wani kuda wanda ake ganin annabi ba shi da hannu a kansa, ko akwai sauro wanda annabi bai da hannu a kansa, wanda annabi bai san cinsa ba, bai san shansa ba, akwai shi? Saboda halifatullahi ne fil ardi was sama'i fil alam kullaha. Saboda haka ba hankali, ba hankali wajen shiga hadaran annabi Muhammadu. Hankali yana da ma'auni, yana da mizani, yana da iyaka. Hankali yana da iyaka, amma annabi Muhammadu bai da iyaka. Saboda haka duk awon hankalinka ai akwai wanda ya fi ka. To shi kuma ba ya yiwa ka san mutum sai in ka fi shi. Ka san mutum to ka fi shi ne. To akwai wanda ya kai annabi Muhammadu ne ya san shi? Illa rabbuhu. Illa rabbuhu. Wannan shi ne. To za mu sake a shiga wani karatun daban. Ƙauluhu wata sha'asha'at as-suru, ta sha'asha'a sha'asha'a as-suwaru albarizatu bi qibal wujudi. Sha'asha'at suwar, suran nan da ya haskaka, ya yi gabas, ya yi yamma, ya yi kudu, ya yi arewa, ya yi sama, ya yi ƙasa, sha'asha'a kenan. Bi qibal wujudi, gabaki ɗaya kuma kowa shi ke nema. Ashe mun ce ya Rasulullahi ka ba mu, ba mu yi kafirci ba, saboda huwa al-qasimu, shine mai raba. Shi ko mai rabo, in ka kira sunan shi ka ce ni ma gani, ba kai laifi ba. Ni ma gani, ba kai laifi ba. Haka ne? Allahu huwal mu'ti, Allah shine mai bayarwa, war rasulu huwal qasimu, manzo Allah shine mai rabawa. Mai rabawa ko in ka zo kana rabo ka ci gani, ai ba laifi cikin mai rabo ya roki a bashi. To ilam annahu lamma qama sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzo Allah ya tsaya bi kamalin rutubataini, da kamala na martabobi guda biyu, fil ubudiyyati wal ubudatu, tsakanin ubudiyya da ubudiyya da ubudiyya da abdiyya. Bi kamalin rutubataini, daraja biyu, fil ubudiyatu, ta wajen ubudiyya, wal ubudatu, istamadda minhu wujudu, daga nan ne alwujudu, halittu gaba ɗaya, istamadda minhu hayatuhu, ta nan ne suke samun rayuwarsu, wa wujuduhu, ta nan ne suke samun samuwarsu, wa qiyamu, ta nan ne suke samun tsayuwarsu. Fa bizalika al-inbisadi, ta wannan shimfiɗan, sirrul wujudi alaihi, shine sirrin samuwa a gare shi, wal hayatu, shine sirrin rayuwa, wa hawa wal aini atashasha, da hasken nan wanda ke haskaka na ganewa. Li'anna tashasha shay'un bi quwwati zuhurati liquwwati nuri, domin hasken nan wanda ke haskawa bi quwwati zuhuri, da ƙarfin bayyana sa, liquwwati nuri, saboda ƙarfin haske ne. Fa hazal ma'ana, wannan shine ma'anar tashashati suru, sura ta tafi ta haskaka. Hiya zawatul wujudi, shine zatin kowane wujudu, zaratan zaratan, gani da kake yi gani na mazala ne. Wata shashaha, shi kuma buɗon laisa daf'atun wahida, ba daf'a wahida ba ne, bal an amrin lazi aradahu minha, Daga al'amarin da Ubangiji yake nufi ne, fi ta'aqubiz zamani, cikin ƙarshen zamani, wal makani, da guri, wal asbabi, da dalilai, wal idafati, da idafa kansa. Wannan shine ta shasha suratul bari zati bi qibal wujud ila rasulillahi. Qawlu da ya ce bi qibal wujudi, can ta shasha suratul bari zati kenan. Bi qibal wujudi yani inma zaharat, ta bayyana ne, hatta tabbadat, har sai ta ƙara bayyana li zuhuril ayyani, ido ya gani, ba da an kanat fi gaibul adami, bayan da yana cikin gaibu na rashi, amma yanzu ya zamo gaibin, ya zamo zuhuri ba da adamihi. Ƙauluhu, faɗinsa, wa ƙaddartu laha, sai na sanya mata, ma'ana ai ƙaddartu litilka surati, mun ƙadarta wannan sura al-makhluqa, wanda aka halicce ta, min nuril kamili, daga hasken nan na hasken nan cikakke, laha, ya zamo nata, lale shay'in gairaha, ba na wani ba ne, ganin da take, ganin da take ba wani ba ne, a daga ganin manzo Allah ne. Qaulu, da fanta, kaga can baya da ce min fiha, minha wa fiha wala wa fiha, ay min kauniha zarfan, zarfi ne na jami'il wujudi, ga dukkan samanni. Fayya fi hazal maidan, a wannan fagen, hiya ainul wujudi bi asrihi, shine samuwa gaba ɗaya. Wayya lahu, shi kuma yana nan ne kal jasdi, kam ainul wannan gurin ainul wujudi, samun mutum gaba ɗaya. Min kaunihi zarfan li jami'il wujudi, zarafi ne dukkan samamme. Fayi fi hadal maidan, a wannan fagen sai zamo hiya ainul wujudi bi asrihi, samuwan kawai. Wayya lahu kal jasdi, shine zamo kal jasadi, kamar jiki. Fal wujudu kullahu, samuwa dukansa, laha, nata ne, bi manzilatil jawari, a matsayin gabbai, almultasiqatun bil jasadi, wanda ya rataya ya jonu da jiki. Wa hadha sirru, wannan sirri, la yukushafu, ba a buɗe shi, wala yu'rafu ghayrullahi ta'ala, ba wanda ya san shi sai Allah. Qawlu, fadinsa, wa minha, yani at-tanasul wal imtidadu, wannan ya haifi wannan, tanasuli kenan, wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito. War qad qaddamna, mun fada, an fada mana, annaha Abul awwali, ashe wannan jikin wanda ya fito na wannan mira, na wannan midani, na wannan ainul wujudi, to wannan ne aka samu tanasuli. Wannan tanasulin daga nan ya dinga ya tafi, shine ya zamo Abul awwali allazi lahu wujudu kullahu, wanda dukkan samuwa ya fito daga wajensa ne. In an ga dama, Adamu, Adamu al-ajsadi, Adamu al-ajsadi, Adamun jiki, sai a cewa kuma Adamu al'arwahu, sai a ce Adamu ruhi, saboda jiki da ruhi, ruhi ya riga jiki, ruhi ba yinsa aka yi ba, a ruhu min amr rabbi ne, ko a ruhu min amr rabbi ne, amma jasadu min amr rabbi ne, daga horon, daga aiki, amma an yi shi ne. Saboda haka jasadu ya zo tukuna, an yi ruhu an ajiye shi kafin jasadu. Ruhu kuma shine jikin, shine jikin, saboda daga zarar jiki ba ruhi, sunan shi mutuwa, adamu.
Ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatiha atadalibar rifa mimma fihi husranun in hada ila ruhin wastakmil fadailaha wa anta bi ruhi la bil jasadi insanu. Bi ruhi kake zama insan, la bil jasadi, ba da gangan jiki ba. Yawa. To kaga allazi lahu alwujudu kulluhu bi manzilati alawladi, kaga ƴaƴan gaba ɗaya shine tanasulin da ake samu, duk ƴaƴa ne, duk ruhin annabi Muhammadu ne. Eh, in jiki ne kuma duk ruhin jikin sufan annabi Muhammadu, Annabi Adamu ne. Yawa. Qawlu mai masiluha, abin da ya faɗa mai masiluha, abin da yake kama da ita, arada biya suratul adamiya, ka gani? Arada biya suratul adamiya dan adam, fa inna ma tamasilu yayi kama ne da suratu sharifa, saboda suran manzala a hakan ma suran annabi aka ɗauka aka yi shi da shi, saboda kansa minjaye ne, kafaɗansa ha ƙarami ne, cikinsa minjaye ne, ƙafansa dalle. Kaga wannan tamasalan shi kansa ya koma ne ya shiga cikin haƙiƙatul muhammadiyya. In ka tashi wajen ibada, in ka tsaya, to in ka tsaya a tsaye alifun ne, kana yin ruku ha'un ne, kana yin sujudi mimun ne da dalun zai baka, Ahmadu zai baka kuma. Ahmadu zai baka. Kowane abu akwai yadda abin yake, domin kana miƙuwa za ka ga dalla Ahmadu za ka ga shi, ha ƙarami ya shiga ya yi ruku, mimun ɗin ya ɗaure, dallin kuma ya yi haka, duk daga siffan Ahmadu ne. Ƙaulu sallallahu alaihi wasallam mimma yudabiqu al-arqama sariha, wanda yake dacewa yana mudabaka da raƙamin sariha suranta, ko tafsirin lima yumasila, ka gani ko? Ko tafsirun tafsiri ne lima yumasila da abin da yake kama, wani mudabiqatu innal mandiqiyin, shi kuma dacewa wajen masu nudiki hiya shine al-mumasalatu bi kulli wajhi, shine mumasala ta kowane fuska, bi kulli wajhin wa bi kulli itibarin wal muwafaqati, ta kowane itibari kuma kowane dacewa. Hiya al-mumasalatu bayna shay'aini, mumasalan a cikin abu guda biyu ne, fi babu wujuhin, cikin wani fuska nuna babin banda wani fuska. Wa kanat suratul adamiyya, suran Annabi Adamu almudabaqatu li surati sharifa, yana kama da suran sunan manzalla ko bai mudabaka ne li surati sharifa sallallahu alaihi wasallam bi kulli wajhin, ta kowane fuska. Ba kai suka cire Muhammadu daga Muhammadu ba. Eh, ka cire designing ɗin ka share kan, zai yi ba zai yi ba. To ka kara bi kulle waje o bi kulle itibari. Haka ya kamata na mu tsaya nan insha Allah. Mu gane annabi, Allah ya gane da manzo Allah. Mu yi wata salati don gane manzo Allah. Baya yiwuwa mutum haka kawai ya dinga fahimtar annabi Muhammadu, baya yiwuwa, ba zai yiwu ba ko misƙalar zarati. Na'am.
Allah, Ahmadiyya ɗariƙa ce ko kuma wata firƙa ce?
Eh, akwai Ahmadiyya firqa. Eh, Ahmad Gulam kenan. Eh, akwai kuma ɗariƙa Ahmadiyya. Eh, Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim. Salatan tamlu la zala wala abada zamana aw makana madrubatan fi kulli adad. بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.